Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Kamar yadda muka ce, insha Allahu za mu dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya a cikin indicators, wato manuni kenan, mu dinga yin bayani akan kowannensu waɗanda suke da muhimmanci sosai. In ba ku manta ba, a bidiyon mu da ya gabata wanda muka yi bayani akan manuni, wato menene indicators, sannan muka ɗan ba da misalai daga wasu daga ciki. To in Allah ya yarda, a wannan bidiyon namu na yau za mu ɗau ɗaya daga cikin indicators ɗin nan, wato manuni, za mu yi bayani a kansa. Za mu fara da moving average. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan akan desktop ɗinmu, wannan layin da kuke gani. Ga su nan wannan layukan, wannan layin da ya haka ɗin nan, da ya haka ɗin nan, wato shi ne moving average. To insha Allahu a bidiyon mu na yau a kansa za mu yi bayani. So idan ba ku manta ba, kamar yadda kuke gani ga shi nan, to bari mu shiga mu cire shi, sai mu nuna muku yadda ake sa shi, sannan mu yi bayani game da amfaninsa da kuma yadda yake. Yauwa, idan za ka sa wannan moving average ko za ka cire shi, kamar yadda kuke gani, ga wannan F ɗin nan a nan sama, wannan F ɗin ita za ka taɓa, ko kuma ka taɓa cikin screen ɗinka, da ka taɓa shi ga shi nan shortcut ɗin nan zai fito. To ga F ɗin nan a nan, ko ka taɓa ta a nan sama ko kuma ka taɓa ta a nan. Wannan shortcut ne na abubuwan da suke sama ɗin nan. In kuka kula, wannan abubuwan da suke sama, to waɗannan shortcut ɗinsu ne. So za ka iya taɓawa ta nan ko kuma ka shiga direct kawai ka taɓa saman nan kamar yadda kuke gani. Ga shi nan, da mun taɓa wannan, ga ta nan a sama ɗin nan, zai kawo mu kamar haka. To nan su ne wajen da ake shiga a sa su waɗannan indicators ɗin. Ga su nan kamar yadda muka yi bayani kwanaki, idan a main chart ɗinka za ka sa, sai ka taɓa wannan na farkon kenan, wannan plus ɗin. So shi ne za ka shiga ka sa indicator da kake so a main chart ɗinka. Idan kuma indicator kake son sawa a window 1 ɗinka, sai ka taɓa wannan plus ɗin, sai ka sa indicator na window 1 ɗinka. To kamar yadda kuke gani, bari mu taɓa na main chart. Za mu sa moving average ne a main chart. Duk da dai ga su nan guda biyu, bari mu fara cire su sai mu nuna muku yadda kuma ake sawa. Yau kamar yadda kuke gani, idan mutum zai cire moving average ko wani indicator haka, in ka sa shi, ga wani alamar kamar kwandon shara ɗin nan. Wannan kwandon sharan, kun gan shi? Wannan kwandon shara, alamar kwandon sharan nan, to shi za ka taɓa. In ka taɓa shi zai baka dama, sai ka goge, gashi nan, sai ka yi ticking a cikin wannan box ɗin. Gashi nan, bari mu yi ticking a cikin wannan box ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun yi ticking, mun goge wannan moving average ɗinmu. Bari mu yi koma baya, za ku ga ba moving average yanzu. Yawwa, kun ga chart ɗinmu, kun ga candlestick ɗinmu tsura ne kawai, ba moving average. To a misali a ce za mu sa moving average, muna so za mu sa moving average, kamar yadda kuka gani, za mu shiga wannan F ɗin ta saman nan ko mu taɓa tsakiyar nan, ga F ɗin nan a ƙasa, wannan F ɗin kenan. Yawwa, da mun taɓa ta zai kawo mu kamar haka, sai mu taɓa wannan plus ɗin nan gurin kenan. Yawwa, nan za mu taɓa. In muka taɓa, ga su nan trend, wato moving average za mu sa kenan. To waɗannan duka indicators ne da suke under trend. To in kuka kula, ga shi nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wannan na biyar ɗin ga shi nan moving average ɗin nan, to shi za mu sa yanzu kawai, sai mu taɓa shi. Yau da mun taɓa shi, ga shi nan zai kawo mu kamar haka. Ga shi nan Za ka sa period ɗin da kake so, wato iya distance ɗin da kake so ya yi da candlestick ɗinka, shine period ɗin kenan. To bari mu sa 21, mu bar shi a yadda yake. Gashi nan za mu sa 21, sai mu zo sai mu sa kala. In za ka canza kala, gashi nan sai ka taɓa wajen pixel ɗin nan. Yawwa, in ka taɓa shi za ka shiga, zai kawo ka kaloli. Bari mu sa red. Shikenan, kawai sai mu taɓa saman nan, gashi nan inda aka ce done. Da mun ce done, shikenan. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ga moving average ɗin mu ya fito. Yawwa. To bari mu ƙara shiga mu sa wani. Shi moving average ɗin nan za ka iya sa ɗaya, za ka iya sa biyu, za ka iya sa uku. To kowanne akwai muhimmancinsa kuma akwai amfaninsa. Wasu suna sa ɗaya, wasu suna sa biyu, wasu suna sa uku. To ɗayan ma yana nunawa, sannan biyun ma yana yi, sannan ukun ma yana yi, amma masu amfani da biyu sun fi yawa. Yau kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu fara yin bayani akan wannan moving average guda ɗayan. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan shi wannan moving average guda ɗayan da muka sa, amfaninsa, duk lokacin da ka ga moving average ɗin nan ya dawo ƙasa, gashi nan za ku ga ai yanzu a ƙasan trend yake. To duk lokacin da ka ga moving average ɗin nan ya dawo ƙasan trend, to yana nuna ma alamar cewa trend ɗin uptrend zai yi ko kuma uptrend yake yi. Duk lokacin da ka ga moving average ɗinka ya dawo ƙasa, shine dama amfaninsa, zai rinƙa nuna ma direction ɗin inda trend yake yi ko kuma inda trend zai yi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan a ƙasa. So yana nuna ma cewar kasuwanka sama take yi kenan. Yauwa, ɗaya daga cikin amfanin moving average kenan. Idan kuma ka gan shi a sama kamar yadda kuke gani a nan gurin, gashi nan kamar a nan gurin kun ga moving average ɗin yana sama. To in ka gan shi a sama, to yana nuna ma cewa kasuwa ƙasa za ta yi. Yauwa, ina fatan kun gane. Kun ga kamar a nan gurin ga moving average ɗinmu gashi a ƙasa. To kasuwa sama take yi kenan, kasuwa tana uptrend. Bari mu ƙara komawa back mu ga. Kun ga nan ma a ƙasa yake, kasuwa tana yin sama. Nan kuma in kuka kula, gashi nan a sama yake, kasuwa tana ƙasa. To shine amfanin moving average. Duk lokacin da ka sa moving average, zai rinƙa nuna ma direction ɗin inda candlestick zai yi ko kuma inda trend ɗinka zai yi. Wannan shine amfanin moving average, wato guda ɗaya kenan da ake sawa. Bari mu karkata wayan mu ga yadda za ku gani sosai, yadda za ku fahimci yadda shi trend ɗin yake da kuma moving average ɗin. Bari mu karkata wayan mu ga. Yau kamar yadda kuke gani, kun gani gashi nan moving average ɗinmu, duk lokacin da kuka gan shi gashi nan kamar nan, gashi nan moving average ɗinmu a ƙasa yake. In kuka kula za ku ga trend ɗin sama yake yi. Kun gani? In dai kuka ga moving average a ƙasa ya yo ƙasa, to trend sama zai yi. Kun gani? Uptrend ɗin duk ya fi yawa. Yawwa, gashi nan, nan kuma kun ga moving average ɗin yana sama. Kun gan shi moving average ɗin a sama, to gashi nan trend ɗin shi kuma ya yo ƙasa. To duk lokacin da ka ga moving average ɗinka a ƙasa, to trend ɗinka sama zai yi. Kasuwa za ta yi sama kenan. In kuma ka gan shi a sama, to kasuwa za ta yi ƙasa kenan. To bari mu koma mu ƙara wani moving average ɗin shi kuma mu ga ya guda biyu suke. Yau kamar yadda kuke gani, bari mu shiga mu taɓa F ɗin nan mu ƙara wani moving average ɗin. Yauwa, bari mu taɓa wannan plus ɗin, gashi nan moving average, gashi nan muna da 21. To bari mu sa 7 mu ga. Bari mu sa 7. Bari mu canza mai kala, bari mu sa blue, sai mu taɓa done. Yauwa, kun gani ko?
Kun ga moving average ɗinmu ya zama guda biyu. Kun gan su guda biyu. To su waɗannan guda biyun su ma wani ƙarin highlighting ne, ko in ce ƙarin confirmation na tabbatar da inda trend zai yi. Yawwa, misali kamar nan gurin, in kuka kula za ku ga yayi crossing. Gashi nan yayi crossing. To duk lokacin da trend ɗinka yana ƙasa sai ka ga moving average ɗinka guda biyun nan sun yi crossing, to kasuwa za ta canza direction, wato za ta yi sama kenan. In kuka kula ai da nan ƙasa take yowa ko? Gashi nan daga nan ta yo ƙasa, kawai sai daidai nan gurin kuma sai moving average ɗin nan sai yi crossing. Shi wannan 7 ɗin sai crossing ɗin 21. To yana nuna ma signal ne na cewar kasuwa za ta dawo yin sama kenan daga ƙasa da take yi, wato direction ya canza. Bari mu ƙara dubawa baya mu ga wani wannan ɗin. Yawwa, ga wani a nan gurin, nan gurin da kuke gani, kun gani? Kasuwa tana yin sama ko? Sai moving average ya yi crossing, yana yin crossing kawai sai kasuwa ta yo ƙasa. Kun gani? Yana yin crossing sai kasuwa ta yo ƙasa. To wannan shine amfanin moving average guda biyu. Bari mu duba baya mu ga ko za mu ga wani wannan ɗin. Kun ga gani nan, kamar nan gurin ma gashi yana yin crossing sai direction ya canza. To haka haka in kuka dudduba za ku gani, in ka sa moving average ɗinka ka duba, za ka ga cewar duk lokacin da moving average ya crossing, so direction ɗin kasuwa ne zai canza. Yawwa, wannan shine amfanin moving average, wato zai nuna ma direction inda kasuwa za ta yi, sama za ta yi ko ƙasa za ta yi, wato inda trend ɗinka yake yi. Trend ɗinka sama yake yi ko kuma ƙasa zai yi, ko kuma ƙasa sama yake yi ko ƙasa yake yi, ko kuma sama zai yi ko ƙasa zai yi. Yawwa, duk lokacin da ka ga moving average ɗinka ya yi distance, ya ba da gap sosai da candlestick ɗinka, to yana nuna ma cewar wannan kasuwan za ta ɗan yi nisa tana yin buying. Wato in trend ɗinka sama yake ka ga ya yi nisa da moving average ɗinka ya ba da gap sosai, to yana nuna ma cewar kasuwan za ta daɗe tana yin sama. Idan kuma kasuwa ƙasa take, moving average ɗinka ya yi sama sosai, ya yi sama sosai da candlestick ɗinka, to shi kuma yana nuna ma kasuwa ƙasa za ta yi kuma za ta ɗan jima tana yin wannan ƙasan. Yawwa, bari mu dakata a nan kar bidiyon kuma ya yi tsayi da yawa. To wannan shine bidiyo da muka yi na farko akan bayani akan moving average. To insha Allahu akwai secret da yawa, ko in ce sirrika da yawa da suke a cikin wannan moving average, ba iya waɗannan ba ne. To insha Allahu in dai kuna biye da mu, za mu dinga ba ku sirrika, secret da suke ƙunshe da shi wannan moving average, sabida yana da matuƙar muhimmanci kuma yana taimakawa traders da inda za ka fahimci ka shiga kasuwa ko kar ka shiga. Moving average yana taimakawa sosai. To kar dai ku manta, insha Allahu kamar yadda muka ce za mu ci gaba da kawo muku videos akan indicators. So wannan shine na farko a cikin indicators da muka yi bidiyo. To kar dai ku manta a daure a yi mana liking, a yi subscribing, sabida da liking ɗin da subscribing ɗin da kuma sharing da ake wa mutane, hakan shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da yi muku bidiyo, mu dinga nuna muku abubuwa da suka shafi forex da ma dai duka wani online business insha Allahu. To a daure a yi mana subscribing, a yi liking. Mun gode.